وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. بايعك ينقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a yau wani Litinin 21 ga watan Rabi'u Thani, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1300 1447 da hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 13 ga watan 10 miladiya 2025 a barkaddarawa a nan cikin masallacin Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri a kan titin Indimi Way, don ci gaba da darasin mai albarka cikin littafin Riyadus Salihin lil Imam Abi Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ad-Dimashqi. Kuma wannan shine darasi na 269 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan darasi, ya datar da mu da abin da yake daidai, ya ba mu ikon furtawa, ya kuma nuna mana kuskure, ya ba mu ikon kaucewa wannan kuskuren. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan darasi, muna cikin kitabu da'awat, babin da ke magana akan falalar addu'a. Mun karanto nau'in addu'o'i daban-daban wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koyar, wanda muka tsaya a kansa satin da ya shige, hadisin Anas, Allah ya masa daɗin tsira, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana faɗa cikin addu'o'insa: Allahumma inni a'udhu bika min al'ajazi wal kasl wal jubni wal haram wal bukhli wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, wa fi riwayatin wa dala'id daini wa galabatir rijal. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman kariya daga wajen Allah, yana cewa: Allahumma, ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ina neman kariya daga gare ka, min al'ajizi wal kasali, daga ragwanci da kuma kasala, ko daga kasawa da kasala. Malamai suka ce kusan al'ajiz wal kaslu kusan abu ɗaya ne, amma yaushe ne abu yake zama al'ajiz? Shine lokacin da baka da katafin yin wani abu, to a wannan lokacin za a ce al'ajizu, ba za ka iya ba. Yaushe alkaslu zai zo? Shine lokacin da kana da dama za ka iya yi, amma sai ragwanci, sai shaidan ya maka wasa, ka kasa yin wannan abin, to shine alkaslu. To dukkansu guda biyu siffofi ne wanda akwai muzantawa a ciki, wanda akwai muzanta ɗan adam a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman kariya da su. Wal jubn wal haram, kuma daga aljubun ko aljubuni. Aljubun shine tsoro, tsoron da zai hana ka tsaye da dokokin Allah, tsoron da zai hana ka yin ibada da addini, tsoron da zai hana ka wato aikin alkhairi. To irin wannan tsoro yana neman kariya da shi, amma tsoro irin na al'ada wannan babu matsala cikinsa. Wal harami, da tsufa. Wanda irin tsufa? Shine tsufan da manzon Allah yake cewa an uradda ila arzalil umri, da a maida ni zuwa ga mafi kaskancin rayuwa. Shine kai tsohon rayuwa, kai tsawon rayuwa, kai tsufan da wato kana sambato har hankalinka ya guce a jikinka, ya kasance wasu abubuwa suna bayyana da gare ka ko kana furta su wanda babu daɗin ji. To yana neman kariya daga gare su. Wal bukhli, da kuma rowa, rowan da zai hana ka sauke haƙƙin Allah, rowan da zai hana ka wato fitar da haƙƙin Allah, ko rowan da zai hana ka yi wa kanka alkhairi. Ka san akwai wani kansa ma yana wa kansa rowa, ba wai wani ba, ba haƙƙin Allah ya fitarwa ba, wai ya taimaka wani ba, a karan kansa ɗin ma yana wa kansa rowa. Allah yana so idan ya maka ni'ima ya ga alamar ni'imar a tare da kai. Ci mai kyau, sha mai kyau in kana da shi.
Sa mai kyau, yi amfani da mai kyau in Allah ya maka dama. Hadisi ya ce Allah yana so ya ga alamomin ni'ima da yawa bawansa a jikinsa idan wannan ni'imar tana tare da kai. Amma wani yana da abin da zai sa tufafi mai kyau sai kisa, yana da abin da zai sanya kaya masu kyau ya kisa, yana da abin da zai sai abin hawa da zai yawo da shi amma ya ƙi, yana da abin da zai gina gida ya ƙi, yana da abin da zai sayi abin kwanciya mai kyau ya kwanta wajen ya ɗan huta ya ƙi, yana da dama da zai aure ya ƙi. Wannan kanka kai wa rawa. Wannan shi ne wa man yuqa shuha nafsi, wannan ƙauro yake wa kansa. Allah ya rufa mana asiri. To an Allah ya maka ni'ima, Allah yana so ya ga alamomin ni'ima tare da kai. Nau'i ne na azaba, Allah ya baka kuɗin kuwa ka kasa cin kuɗin. Sosai kuwa akwai wani yana da dukiya, bayan ya mutu aka ce wannan dukiyarsa ne, mutane har mamaki suke ce yana da wannan abin yanzu yake irin wannan rayuwa. Kai Allah wadar irin wannan dukiyar, haka zaka ji ana cewa. Dan saboda haka kar kai wa kanka kauro. Sai ya ce wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman kariya daga gare ka daga azabar kabari. Lalle a cikin kabari ana azabtar da mutum. Manzon Allah ya ce kabari ko dai ya kasance dausayi daga cikin dausukan gidan aljanna, ko ya kasance rami wawo keke daga cikin manya-manyan ramumukan wuta. Allah ya rufa mana asiri. In ka aikin kirki to aljanna makoma ce, wato kabari shine gidan farko da za a fara maka bishara cewa laran la'ira ma makoma ka mai kyawu ce. Idan ko kai mummuna to tun a kabari za a fara nuna maka. Kuma satin da ya shige mun karanta ayar da take cewa menene annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce annaru wuta ce ta balbalin bala'i, ana bujiro wa waɗannan mutanen guduwan wa ashiya, safa da yamma. Wa yawma taqumu as-sa'a, lokacin tashin alkiyama kuma in yayi Allah sai ba da umarni ya ce adkhilu ala fir'auna, ku shigar da jama'ar fir'auna. Malamai suka ce da aka ce ali fir'auna, ai shi fir'auna yana ciki, ai shine ma ya jagorance su, a shine ya kai su ma zuwa ga wannan wutar. Dan saboda haka adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, azaba mafi tsanani. Wanda yake nuna mana ashe guduwan washiya azaba ce ta kabari. Saboda haka wayanda suke musanta cewa akwai azabar kabari, wato akwai hujjoji da yawa da malamai suka kafa wanda suke nuna cewa lalle azabar kabari yana nan. Wa uzubika, ina neman tsari daga gare ka, min fitnatil mahya wal mamati, daga fitinar rayuwa da mutuwa. Malamai suka ce fitinar rayuwa shine wato son duniya ya wuce maka gaba, tara dukiya ya wuce maka gaba, sha'awa ta wuce maka gaba, kai neman mata ne zalla aikinka, wannan sha'awa ce. To an baka ji tsoron Allah ba sai a barka kai ta yi. Akwai lokacin da za ka yi ta sha'awan shi, ta sha'awan shi, ta sha'awan, ka gama neman matan kurb, kai ka zo ka gaji gaba ɗaya. Sai bayan da ka gama gajiya, wata ma sun zo sun zagaye ka ba abin da za ka iya yi. To a lokacin kuwa za a haifi wasu kyawawa. Saboda haka shi sha'awa baya karewa, kai controlling nashi, ka riƙe shi. Duk lokacin da ka ce ai kai wallahi ba za ka iya ba, ai kai wallahi kaza, duk abin da ranka yake so ne za ka yi. Za ka zo lokacin za ce ga sunan, ko ka ce a'a ba lada. Allah ya rufa mana asiri. Dan saboda haka fitinan rayuwa shine duniya ta wuce maka gaba, sha'awa ta wuce maka gaba, ta hanyar halal ko ta hanyar haram, ka ce sai na tara dukiya. To wannan ita ce fitinan rayuwa, Allah ya kiyashe mu. Ko kuwa malamai suke cewa a cikin rayuwa din kuma sai wasu fitintunu su zo maka, kai mutumin kirki ne, ha, kana bin Allah, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata fitina ta zo maka kamar hanya. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mana aqidun mu. Duk wannan yana daga cikin fitinar rayuwa. Wal mamati, da fitinar mutuwa, shine kana kan aikin kirki ka zo mutuwa sai ka canza. Ƙarshe Allah yana aiki da ke ka ƙarshe ne. Kai shekara 30, 40, 50, sallah, azumi, zakka, shekara ɗaya da rage sai ka arnance ko ya arnance. Allah ya rufa mana asiri, kuma ya zo ya cika a kai. Wannan shekara ɗayan ita za a aiki da ita, 39 nan na baya ba a maganarsu. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa malamai suke cewa ba farkon ba ƙarshen. Inda zai shekara 39 baya sallah, iya shegensa yake, arnancinsa yake yi, a shekara ko wata ɗaya da na ƙarshe ya rage ya furta kalmar shahada, shikenan da shi na ƙarshen Allah zai mu'amalance shi. Don saboda haka fitinan mutuwa akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Shi yasa yana neman kariya daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Za ga wani ya ɗauko rayuwarsa gaba kiɗa, amma sai ya zo mutuwa sai Iblis ya zo ya tarwatsa masa rayuwarsa.
Kamar na Imam Ahmad ibn Hanbal da ya faru, ɗansa Abdullahi ya zo yana ba shi kalmar shahada. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a yana cewa, "Baba, ce la ilaha illallah." Yana cewa, "La ba'du, la ba'du." Ya ƙura ido yana kallon wata katanga a cikin gidansa. Sai da magagin mutuwa ya bar shi can, hankalin jama'a kowa ya tashi. Ɗansa ya ce, "Baba, ina ta baka kalmar shahada, maimakon ka furta kana cewa la ba'du, a'a, har yanzu tukuna, har yanzu tukuna, har yanzu tukuna." Hankalin mu ya tashi. Sai ce, "Ni ban san ma kana wannan kalmar ba." Ce, "Kaga wannan katangar?" Ya ce, "Nan na ga Iblis ya zo ya zauna." Yana hawaye yana ce, "Ahmad bin Hanbal, haka yau zaka bar duniya? Ban samu rabo na rabauta a kanka ba, ban samu na batar da kai ba." Ni ko ina mai masa martani na ce, "Allah ba da har yanzu tunda raina yana jikina, wallahi har yanzu akwai alama za ka yi nasara a kaina." Yace, "Shi nake mayarwa da martani, ban san ma abin da kake ba." A kenan kaga a wannan lokacin shaidan zai zo ya maka wasa, ya dalmai da kai, ka ce, "Ai ni ba dama." Ko kuwa za a ga malamanmu masu ruƙuya, sai ga yayi ruya, sai ta aljani ta, "To wallahi ni na jin dan kai zan fita." A'a, ba dan ni ba, dan Allah ka fita. Ce, "Wallahi ni ina tsoron ka, duk lokacin muka gige mun ka, mu aljanun nan hankalin mu tashi yake." Wallahi so yake halakar da kai. Kai ma ka rinka jace, ni ba dama, kana wani haka ya kai ka ya baro. Wallahi kar ka ji komai. Wallahi ba dan kai ba ne, ka ce dan Allah ya fita, dan ayoyin da kake karantawa. Ina ji ana ganewa. To fitina rayuwa da fitinar mutuwa, malamai suka ce abubuwa da yawa ne a ciki. Wa fi riwaya, a wata riwayar kuma ya ce wa dala'id daini, da nauyin bashi. Addara shine mai, ya ce yana neman kariya daga nauyin bashi, wa galabatin rijali, da kwarin jayar maza. Shine me? Shine Allah ya ɗora muku wasu shugabanni ko wani ɗan ƙarfa ƙarfa wanda ya fi ƙarfin ka, ya rinka cin zalinka gefe dama da hagu, ba inda ka isa ka motsa, ya yi saidara a kanka tam. Ya ce ina neman tsari. Rawahu Muslim. Malamai suke cewa na'am, hakika da ya ce dala'iddain, nauyin bashi, hakika bashi yana da tsanani. Akwai wani daga cikin malaman salaf suna cewa ma dakhala hammu dainin qalban illa azhaba min al-aqli ma la ya'udu ilayhi. Wani daga cikin malamai magabata yake cewa damuwa na bashi ba zai yi maka takunkumi ya zazzagaye ka ba, face sai ya warce wani ɓangare na hankalinka ya yi gaba da shi. Ko ka biya gashin nan, kafin ka sake dawowa hayyacinka sai an ɗauki lokaci, saboda munin bashi, saboda nauyin bashi. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa wani daga cikin malamai magabata ke cewa bashi yana daga cikin abubuwan da suke tayarwa da namiji hankali, suke fitar da mutum daga cikin hayyacinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki hanya na neman kariya daga nauyin bashi. Inda kana tare da cikin mutane kana mu'amala, to kuma dole sai ka ɗauki bashi wani lokacin. To inda akwai bashi a kanka, yi ƙoƙari ka biya bashin nan. Siffa ce ta mutumin kirki, malamai suka ce in bashi yana kanka ya dame ka, siffa ce ta mutumin kirki. Amma siffa na mutumin banza, ɗan duniya wanda bai damu ba, bashi ko nawa ne a kansa bai damu ba, ko in kula. Akwai ma wanda zaka ce da shi Allah ya isa, sai can akwai wani ƙaro ƙaro ba ruwansa. To siffa ce ta mutumin kirki in bashi ya masa yawa, ka ga hankalinsa ya tashi. Wa dalai iddain wa galabatin rijal, ko kuwa Allah ya jarrabe ku da masu mulkin kama karya, ko Allah ya jarrabe ka da dukkan wani mai karfa karfa wanda ya fi ƙarfinka. Wasu malamai suka ce sai ba ma mai mulki ba, wanda kuke rayuwa a cikin unguwa ko a cikin gari, Allah ya jarrabe ku da wani wanda yake zaluntar ku, ku kasa yin sakat. Duk irin wannan ya ce ƙarƙashin wannan sai a nemi kariya. Shi yasa Imam al-Kirmani a nan yake cewa addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin jawami'il kalim, matattarar magana. Nau'i'ikan ƙazanta da dauɗa na zunubi guda uku ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan addu'a duk ya nemi kariya. Akwai nafsaniya, akwai badaniya wa kharijiya. Duk waɗannan guda uku a cikin wayannan addu'o'in su zo sun haɗu. Abin da ya shafi rai, In aka ce rai, ya ce hankali ya shiga ciki, da abin da ya tattari sha'awa, da abin da zai tayar da fushi da kuma kishiyarta. Sai ya ce falhamu wal hazan, damuwa da bakin ciki suna taɓa hankali. Aljibun, tsoro, rashin tsaye da addini yana tayar da fushi. Albukhul bi mene bishahwaniya, ya ce rowa da kuma abin da ya shafi hanyar sha'awa suna zubar da mutuncin mutum. Wal ajzu wal kasl, ka nuna kasawa da kasala, su kuma sun shafi abin da yake na ahat na jiki. Abu na farko, in aka ce al'ajiz, shine a samu tawaya a gaɓoɓi kowane ɓangaren jiki, ka kasa tsaida wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙi. Na biyu kuma kana da karsashin amma ka kasa yi. Amma abin da ya shafi dala'iddain, kuncin bashi, sai ya ce ya ta'allaka da amrul khariji, abu ne na waje. Kaga duk wayannan cikin addu'o'in tunda ka kama da muka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ajri wal kasli wal jubni wal buhl wa a'udhu bika min azabil kabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, rai ne da kuma gangar jiki ya taba. Amma akwai abin da yake zuwa daga waje sai ya taba ran da gangar jiki, kamar mai katutun bashi in yi maka yawa, kaga daga waje ne zai zo, haka ne ba? To amma gashi nan ya zo ya shafe ka, ya taba ka. Shine abin da Imamul Karmani yake so ya gaya mana nan. Sai kuma akwai abin da zai zo daga waje zai taba ka, amma ko mutuncinka da kimarka zai taba. Shine me? Shine taslit, a samu wani ya maka mulkin mallaka, ya fi ƙarfin ka, ya danne ka, ya zubar maka kimar ka, ya zubar maka da mutuncinka. Akwai wanda daga gare ka zai tashi ya kasance mai yawan sha'awa, ka je ka yi zina, ka sha giya, kai kaza, ka zubar da mutuncinka, ba mu ruwa. Wannan daga gare ka ne ya taso. Akwai kuma wanda zai zo daga kharij. To cikin wannan addu'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tattare jawami'il kalim gabaki ɗaya, ya tattaro nau'in nan da ake neman kariya a wajen su guda uku duka manzon Allah yayi, imma nafsani wa imma badani wa imma al-kharij. Dukkan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada cikin wannan addu'ar da ka gansu cikin yan kalmomi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa Nabi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Qala qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya wa fi baiti, haka ne ba? Wa ruwiya zulman kasiran wa ruwiya kabiran بالثاء المثلثة وبالباء الموحدة, فينبغي أن يجمع بينهما فيقال كثيرا كبيرا. Wannan hadisi daga sayyidina Abubakar aka karbo, Allah ya yarda da shi, annahu qala li rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina Abubakar da kansa ya zo wajen manzon Allah yana bara addu'a. A ce ka je wajen wani ka ce ina bara addu'a, ina neman addu'a, babu laifi. Da Allah wani addu'a ne, ina da matsaloli kaza, ina da matsala, ina buƙatar addu'a, koya mun wani irin addu'a zan yi. Sai na Bakar ya zo wajen annabi ya ce da Allah koya mun addu'a. Du'a'an ad'u bihi fi salati, addu'a da zan yi ta a cikin sallata. A wannan ruwayar kenan. A waccan ruwayar da ya ce wa fi riwaya wa fi baiti, ko da kuma cikin gidana, a cikin sallah kuma a cikin gidana, ko a sallata waje ko a cikin gida ko a cikin gidana kadai, koya min addu'a da zan yi dan in baiwa gidana kariya, dan in baiwa kaina kariya. Qala, sai manzon Allah ya ce da shi, kul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, zulman kabiran, zalunci mai girma, haka ne ba? Wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai kai, babu mai yafe zunubi sai kai. Faghfirli, ya Allah gafarta min, magfiratan, wata gafara ta musamman, min indika, daga gare ka, ba wanda ya isa yayi wannan gafara in ba kai ba. Ya Allah ina neman gafara ta musamman daga gare ka, ka yafe mu. Warhamni, ya Allah ka ji kaina, ka tausaya min, Innaka antal ghafur, ya Allah kai mai yawan gafara ne, arrahimu mai jin kai. Mutawakkalin alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, ingantacce ne. Wa fi riwaya sai ya ce ka koya min addu'a da zan yi wa fi baiti, da kuma gidana. Wa ruwiya zulman kathira, a wata riwayar zulman kathira, zalunci mai yawa. Can zulman kabira, zalunci mai girma, a nan zulman kathira, duk an samu. Wa ruwiya kabira, a wata ruwayar kabira, a wata ruwayar kathira. Shine sai malam ya ce fa yanbaghi an yujma'a bainahuma, ya dace a haɗa ruwayar guda biyu. Fa yuqal, sai a ce inni zalamtu nafsi zulman kabira, haka ne, faghfir li maghfiratan indaka warhamni innaka antal ghafurur. Kawai yana baya kai, afwan. Qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiran kathira ko zulman kathiran kabira. Yace ya halatta a haɗa duka biyu tun da ruwayoyin suna nan. Malamai suka ce wannan addu'a me take koyarwa? Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabinsa Abubakar kuma abokinsa ya zo ya nemi wannan addu'a a gare shi. Shine a nan malam yake nuna mana cikin sharha halaccin ka je ka nemi addu'a wajen wanda kake ganin salaha da kirki da addini tare da shi, ya taimaka maka da addu'a da ta dace daga sunna. Sannan kuma halaccin ɗalibi ya zo ya nemi ilimi a wajen malaminsa, duk an samu wannan. Sannan kuma wannan sujada ya halatta, wannan addu'ar cikin sujada ko wajen sujada, cikin sallah ko wajen sallah za a iya yin su. Sannan ita addu'ar kanta ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah na zalunci kaina zalunci mai yawa. Malamai suka yi cewa yaya mutum zai ce ya zalunci kansa zalunci mai yawa? Tabbas ayyuka nawa ne Allah ya ɗora maka baka yi ba, da ka sani da baka sani ba? Hakkin ido kadai baka gama saukewa ba, haƙƙin kunne kadai baka gama saukewa ba, haƙƙin kafa da hannu da haƙwara da gangar jikinka gabaki ɗaya ba gama saukewa ba. Ka yi dai iyakar bakin ƙoƙarinka. Wannan kasawar ma kamar ka zalunci kanka ne, rashin saukewa ma kamar ka yi wa kanka laifi ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu suka ce wannan yana nuna ƙasƙantar da kai na bawa gaban ga mahaliccinsa. Shi kuma mahaliccinmu ba abin da yake so kamar mutum ya ƙasƙantar da kansa a gabansa. Shi yasa a cikin sallah gabaki ɗaya karab ba lokacin da mutum yake dab da mahaliccinsa kamar lokacin da ya aje goshinsa a ƙasa. Malamai aka ce da su me dalili? Suka ce ba waje mai daraja kaf da ɗan adam yake so kamar fuskarsa, amma sai ya ɗauko fuskarsa ya aje ta a inda yake takawa ƙasa. Ƙarshen kaskantar da kai ya ƙare. To ka yi sujada ka aje goshinka. To aqrabu ma yakunu al-abdu bi rabbih hina yakunu sajidan. Fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Ina ji ana ganewa. To kaga a cikin fuska tana daraja. A lokacin da ka kaskantar da kanka, ka ɗauki laifinka a gaban Allah, to Allah ka yi masa abin da ake ke so. Shi yasa wasu ruwayoyin yake ta ya kai ɗan adam, da za ka zo min zunubi sama da ƙasa, da za ka zo min zunubi ya kai kumfar teku, ka nemi gafara ce, ka nemi yafiyata da gafarata, Allah ce dan yafe maka, gafarta maka, wala ubali ban nawo ba. Girman zunubin ka Allah baya damun Allah. Ka kaskantar da kai, ka nuna kayi laifin, ka yarda kayi laifi, ya Allah ka yafe min, Allah ya ce na yafe maka. Har ruwaya tana cewa in mutum ya yi aikin laifi ya nemi yafiya, ya ce ya Allah ka yafe min, Allah sai ya ce da mala'ikunsa ku dubi bawan nan nawa, na hana abu kaza, ya je ya yi abin, ya yi nadama, ya tsorata, kuma ya yi tintintini akwai ubangijin da yake kama mutum ya azabtar da shi saboda wannan aikin laifin. Ku duba ya nemi yafiya ta da gafara ta, ku ce da mala'ikuna na yafe masa. Kun ga duk malamai suke cewa wannan falalan neman yafiya da gafara ne. Inni zalamtu nafsi zulman kathira, ni ya Allah na zalunci kaina zalunci mai yawa. Malamai suka ce duk girman zunubinka in dai ka yarda ka yi laifin, to Allah yana yafe maka. Laifi shine ka yi laifin kuma ka yi mursisi. Ka sa akwai wanda zai yi laifi ba ruwansa. Yanzu akwai wani daga cikin mutane ko mota yake tukawa, in yi maka wani ɗan gangaci ya shiga gabanka, kana mota ko kana mashin ko kana kaza, ya dai wani abun da mara kiri na wanda ba daidai ba, shi da kansa yana tafiya yana jin abun ba daɗi. To wannan siffa ce ta mutumin kirki.
Shedan zai yaudare shi ya sha giya ko ya zina ko ya sata, amma da kansa yana jin cewa kai, hanya abin da ne ban kyauta ba, wannan aiki na fir'aunanci ne. To wannan siffa ce ta mutumin kirki. Wanda ba haka ba, zai yi aikin zunubin ma daɗi yake ji, zai saba wa Allah ma daɗi yake ji. To wannan shine farik, abin da yake raba wancan da wannan. Allah ya tsare mu. To Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran ko zulman kabiran, ko ka hada kathiran kabiran ko kabiran kathira, wala yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai. Malamai suka ce a nan ma tsantsar tauhidi kake nunawa. A bayan duniyar nan kaf ba wanda ya isa ya aikin Allah. Ka kaɗe ta Allah da tauhidinsa. Menene tauhidinsa? Ba wanda ya isa ya yafe wa wani aikin zunubi, mala'ika ko annabi ko wani salihin ba in ba Allah ba. Ya Allah faghfirli, ka gafarta mini, magfiratan min indika, gafara ta musamman daga gare ka. Malamai suke cewa in dai har mutum an yafe masa kurakuransa, aka ce da kai an yafe maka, to kuma sauran ayyuka kuma tausayi da rahmar Allah ma kaɗai zai saka aljanna. Shi yasa ya dage akan cewa ka ce kana neman gafara. To bayan ya nemi gafaran kuma sai me na ƙarshe? Sai ce warhamni, ya Allah ka ji kaina. Malamai suka ce duk abin da ake nema ya haɗa. Ka yafe min zunubaina, to yanzu alhamdulillah na tsaya, na zo tudun mun tsira. Warhamni kuma ka tausaya min ya Allah, ka kai ni aljanna ko da aiki na bai kai ba. Dan adam kai kamar wanda yake kan tozan la'arafi, ai mun karanta shi aikinsa na kirki da na banza sun yi balance, sun yi daidai. Shi ya tsallake wutar jahannama, amma bai qualify na shi shiga aljanna ba. To yana tozan la'arafi, wa alal la'arafi rijalun, to yana cikin su. Allah ya rufa mana asiri, ko in suna cikin su, Allah ya kiyashe mu. To a daidai wannan lokacin za a juyar da fuskar suna kallon jahannama, ana yi wa 'yan jahannama bala'i saboda wahala da bala'in da ake yan jahannama. Za su roki Allah a juyar da fuskar su, a kai su a nuna musu aljanna. In aka juya musu fuskar su suka roki aljanna, sai ga aljanna da ni'imar da suke cikinta. Ce ya Allah, muna neman alfarma, mu bayinka ne, halittarka ne. Kasan ɗan adam ya iya tumasanci, kuma wajen mahalicinka ana son kai tumasanci. Sai a turo masa mala'iku ya ce me ne kuke so a matsar da mu ko bakin aljanna? An kai ku bakin aljanna, ba abin da za ku tambaya. Ya Allah, ba za mu tambayi ko wannan ma ya ishe mu, mu dai mu daina ganin wutan jahannama nan ya isa. Sai a ja su, a ba mala'iku umarni a ce kai su bakin aljanna. Ana kai su, iska aljanna da daɗin aljanna ta buge su, sai ga benayen cikinta. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Malan ni'ima da babban ni'ima, Allah da kansa yake mulkan kabira. Kai ya Allah ka samu aljanna. Wallahi an shiga aljanna akwai shagali malam. Na ko sai kuwa kware yace na'am. A vikra mo kero. Allah ya samu dace. Dan saboda haka sai su ce ya sai kuma dan adam ya tsaya na wani dan lokaci, sai ce ya Allah adkhilni aljanna. Kaga na farko yace qarrabni ila aljanna. Duk mun karanta hadisin ana umma kuma ce ba. Can kuma sai ya ce ya Allah adkhilni aljanna. Sai malaika ya ce wai haka ya ibn adam, kai can ka dan adam kashi kana warware alkawari, ka roki Allah ka malaika kaza kaza. Sai ce ya arhamar rahimin, kar ka sani to zartacce wulakantacce cikin bayinka. Ya Allah, ni'imarka da alkhairinka da baiwarka da kyautarka da rahamarka ya fi ƙarfin haka. Sai Allah ya ce kusa ci aljanna. Ha yau ko anan ma in wani kai wani shugaba na nan ma laifi a ya sa a kama kan kai masa bambadanci, kai bambadanci, kai daɗin baki. Ce to shikenan ku bar sa. Wallahi ba dan kai wannan bayanin ba da kaya ba ya zagi. Ina ji an gane. To dan saboda haka ake son bawa ya kaskantar da kansa. Magfiratan min indika, sai ta warhamni, ka ji kaina. Jin kanka da tausayawa shine Allah madaukakin sarki zai kai ka zuwa ga aljanna inda ma baka tsammani. Sai ya ce innaka antal ghafur, ya Allah kai ne mai gafara, ba wanda ya sai gafara sai kai. Rahim kuma mai jin kai, ba wanda ya sai jin kai in ba kai ba. Sai malamai suka ce a cikin wannan akwai muqabala. Faghfir li maghfiratan daidai yake da antal ghafuru, innaka antal ghafuru. Yace warhamni daidai yake da arrahimu. Akwai muqabala cikin wayannan abubuwa. Wannan sai wanda yake karanta balaga ne zai san su. Wani ɓangare ne a babin luga Da malaman balaga suke tattauna, akwai muqabala, akwai tauriya, akwai saja, akwai wane ne. Wannan wani ɓangare ne daban, watakila na shiga sai in tafiyar da yan uwa kuma karatun ma ba za a gama fahimtar su ba. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, wa Abi Musa radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء. Wannan ruwaya daga Abi Musa, Allah ya yarda da shi, ce ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yad'u bi hadha du'a, annabi yana yin wannan addu'ar. Dan uwa, addu'o'in suna nan da yawa, za mu yi ta yin su, za mu yi ta karanto su, dan kasancewa addinin musulunci yana da yalwa, dukkan wanda Allah ya sare maka ka ɗauka kai. To annabi yana yin wannan addu'ar. Mecece wannan addu'ar? Yana cewa Allahumma ghfir li khati'ati, ya Allah ka yafe mini zunubaina, ka gafarta min zunubaina, wa jahli, da kuma abin da ya cikin jahilci. Akwai abin da iliminsa bai zo mana ba, mu muna gani mai kyau ne dan jahilci muke, inda mun san abin mara kyau ne ba za mu ba. To ka duba bakan da mira addu'a annabi ya ce ya Allah ka yafe min khati'ati, kuskure na. Kaga kuskure wataƙila ta iya yiwa ka san abin ba kyau ne amma za ka faɗa ka yi haka ne ba, da kuma abin da kai cikin jahilci, cikin rashin sani, ba daidai ba. Ka gani addu'a ta shafi ko ina da ko ina kenan. Allahumma ghfir li khati'ati wa jahli, ya Allah ka gafarta min kurakurai na, wa jahli, da kuma abin da ne cikin jahilci, wa israfi fi amri, da kuma barna da ne cikin al'amurana, wuce gona da iri da nai. Ta iya yiwuwa a ce ka yi 5 sai kai 10, ka yi israfi, ka wuce gona da iri, ka yi aikin laifi, ka yi aikin zunubi. Kai malamai suka ce al-israf kowane irin ɗaukin zunubi ya shiga ciki. Shi yasa Allah ya ambata a cikin waccan ayar ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu, ai israf, suka yi barna a kansu. Barna kuma ya shafi kowane irin ɓangare. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yace wa israfi fi amri, da abin da na yi wuce gona da iri cikin al'amurana na daga ayyukan laifi. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Malamai suka ce bayan ya tattara sai kuma ya fara fassalawa da kuma dukkan abin da kafi ni sani na yi. Yanzu a cikin rayuwa akwai wani abin da na yi na zunubi ni wallahi ban ma san na yi ba. Akwai abin da kai na zunubi na laifi ba daidai ba, amma kai baka san ma kai ba, haka ne ba? Amma yau da gobe kana yawan karatu, kana bincikan malamai, sai ka ji ka je ka tsaya a wata gabar da ashe abu kaza da kake ma laifi ne, kai baka ɗauka ma abin laifi ba ne, baka san ma abin laifi ba ne. Shi yasa malamai suke cewa kamar sallah ne. Malamanmu na fiqh, musamman malaman malikiya, akwai malaman da suke cewa li salati 12,000 mas'ala, sallah tana da mas'aloli 12,000, gwargwadon iliminka, gwargwadon yawan karatunka, gwargwadon bincikenka, gwargwadon yadda ya rinka bayyana gare ka. Jama'a wani ya fi ka karatu sai fi ka sanin wasu al'amura na dokokin sallah. Ina ji an gane ba? Yanzu kana ganin kai baka san ma dokokin sallah, baka san kaza. Yanzu ana kai ka wani waje in ka shiga, wallahi kai baka gaza wasu dai din wajen ba. Kai ka rena kanka, wallahi kai su dai ne a wajen. Ba shine limamin harami gaba ɗaya ba? Eh, yanzu shine ai duk limaman harami na Makka da Madina gaba ɗaya yanzu shine shugaban su. Sudais yana da darajar minista, shine imamul haramaini gaba ɗaya, a imma na haramaini gaba ɗaya shine jagoransu. Wannan wani daraja ne da kima Allah yake ba mutum. Ina ji an gane. Don saboda haka to akwai wani abin da za ka yi shi ba tare da kai ka sani ba. Shine ya ce wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai ka fi ni sanin cewa laifi ne, ni ban ma san laifi ba ne ina ta yi, ya Allah ka yafe mu. Sai ce Allahumma ghafirli, sai ya fara warwarewa kuma, ya Allah ka gafarta min jiddi, abin da ne da gaske amma ashe abin kuskure ne, wa hazli, da abin da ne da wargi da wasa, ni ban ɗauki ma abin komai ba, ina wallahi billahi, eh wallahi wallahi, ashe abin laifi ne ni ban sani ba. Hazli na hada da wargi da wasa, da abin da ne da gaske kuskure ne, da abin da ne da gaske kuskure ne, wa khat'i, da kuskure na, wa amdi, da kuma abin da ne da gangan. Akwai wani abu mutum ya san laifi ne amma da gangan zai taka yi. A shine wanda Allah yake cewa tasabuna huwa hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin abin dan kaɗan ne ba komai ba ne, wa huwa inda Allahi azim, amma wajen Allah yana da girma. Wani aikin zunubi ne amma wani zai gan shi dan kaɗan, kamar irin su giba su zunɗe. A ce ya mutumin naka ne, ce ai kwanan nan na gan shi yana abin nan, waye wasu sai kai aka kawar da kai, wailu li kulli humazatin lumaza.
Kaga yawan kaɗan ne ko kaɗan ya haka, kaɗan taɓa da ƙawa ya ce, kaɗan kashe ido guda ɗaya ya ce, Allah ya ce shege ai kana kashe ido ai na gane. To kai da shi duka tafiyan kuɗe ne. Allah ya rufa mana asiri. To kaga wayannan duk wasu abubuwa ne wanda muke ganin ƙanana. Wani idan ya kalli ɗayan uwansa in za haɗa yana so ya wani gulman, ya kace ido ko ya wani abu da ido ko ya ɗan kawar da kai, ta ai kana yin haka na gano ai kai kana ganin wai kai ɗan birni ne ka burge. To shine yake cewa khata'i wa amdi wa kullu zalika indi, wayana ya Allah duk daga gare ni suka zo, kuma na san laifi ne na ɗauka. Ya Allah, Allahumma ghafir li, ya Allah gafarta mu ma qaddamtu, abinda na gabatar, wa ma akhartu, da abinda na jinkirtar ma zan yi na gaba. Sai malamai suke cewa ya Allah ya yafe wa manzon Allah, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ma taqaddama da wa ma ta'akhkhara Allah ya yafe masa. To amma me yasa yayi wannan addu'ar? Sai ce dan ya bani darasi, ya baka darasi, dan ni da kai mi wannan addu'ar. Ai ni ba yafe min ba, kai ma ba yafe maka ba, su ma ba yafe musu ba. To abin da nayi ya wuce ina neman gafara, ma qaddamtu na gabatar, wa ma akhartu, da abin da zan yi nan gaba ma, ya Allah in dai da wato cikin kuskure ne, ya Allah ina neman yafiya da gafara. Wa ma asrartu, da abin da na ɓoye, wa ma a'lantu, da abin da na bayyanar. Ka gani ana tafsiri kenan. Ya Allah gafarta mun kuskure na da abin da daidai da daidai na da kuskure, ai ya wadatar. Amma sai ya ci gaba da fassala kuma. Wannan yana taksis ne ba da tamim. Bayan ya ammama kuma yanzu sai zo yana warwarewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To abin da kai a sirce da abin da kai a ɓoye duk Allah ya sani. Ta iya yiwuwa wani abin a cikin zuciyarka ka kulla shi, kai magana ka bari, ko da ido ka ɗan yi kifit kifit da ido kamar yadda muka faɗa ɗazu. Wayannan mata sun fi mu ƙwarewa akan wannan. Wata mata in ta kalle wata mata yar uwarta da ido ma za su yi magana su gama, kai kana nan baka san ma me suka yi magana ba. Don saboda haka wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, da kai da dukkan abin da kai ka fi ni sanin wannan abin na laifi ne ko me na kuskure ne, ya Allah ina neman yafiya. Antal muqaddim, ya Allah kai ne al muqaddim, wa antal muakhir, ya Allah kai ne mai jinkirtarwa. Bi ma'ana ya Allah kai ne mai kaddamarwa, ya Allah kai ne mai jinkirtarwa. Wasu malamai a nan sun yi fassarori daban-daban, suka ce wannan addu'a annabi kansa yake wa a nan ɓangaren. Me antal muqaddim, ya Allah kai ne mai kaddamar da annabawa da manzanni da al'ummomi. Wa antal mu'akhiru, kai ne mai jinkirta wasu annabin da kuma wasu al'ummomi. Ai bi ma'ana Allah shi ya fara kawo wasu annabawa tun daga kan annabi Adam alayhi salam, su ne suka zo farko farko farko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da al'ummarsu suka zo a ƙarshe ƙarshe. Antal muqaddim wa antal mu'akhiru, ɗaya fassarar da suka yi kenan. A ɗaya fassarar kuma suka ce antal muqaddim, ya Allah kai ne mai kaddamar da ni ranar tashin alkiyama, ni Muhammadu da kuma al'ummata akan sauran annabawa da kuma kan sauran al'ummomi. Antal muqaddim wa antal mu'akhiru, ya Allah kai ne mai jinkirta sauran, wato ka jinkirta al'ummata da ni muka zo ƙarshen duniya, mu ne muka zo ƙarshe da saninka muka zo, amma ranar tashin alkiyama zaka kama farko farko. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ceto, shine kuma wanda zai zo ya nemi a yi ma wato hisabi ranar tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya nemi ceto, ya nemi ceto a yi, a zo wucewa siraɗi ya wuce, kantara a wuce. Kantara kam kowa ya san shi, ai mun karanta kantara ba mu da bukar me kantara in baka bance ba, ka ba da gari tun da wuri kaɗan jama na kaɗan. Ha alaiman ba malam me kantara? Kantara kamance babu tar me kantara? Ka ba da gari kai ma ba Umar me kantara ni ma dai ba mara me kantara ka ba da gari. A'udhu billahi, bari in zage wani na kalado kantara de kam tuno a walai. To kun ci kantara kam tuno a walai, kamar yankin wani abu wa taitum ita wani kintara ba shi ba fa, ba shi ba abalai me kantara Aha, ai ni na ɗauka kantara mun yi bayani a kansa. Idan an yi, manzon Allah ya nemi ceto, aka yi hisabi tsakanin mutane, dan ka tafi wutan ma sai an yi maka ceto, ka tafi aljanna ma sai an yi maka ceto, kuma annabi kaɗai ya isa yi. Sannan a zo abu kan siraɗi, annabawa da kansu tsaya suna Allahumma sallim sallim. To idan 'yan aljanna suka yi qualified, ko idan muka yi qualified mu duka, Allah ya sa da raba mu duka, muka tsallake siraɗi gam, ga mu ga aljanna, to akwai wata kantara, wata gada, kantara gada. Akwai gada na ushe za mu zo kansa. Barakallahu fika. Yanzu ka kamo bakin zaren. Muna tsallakewa, to ba za ka shiga aljanna kai tsaye ba sai an tayar duka wayannan yan aljanna ko dukkan mu yan aljanna ne, alhamdulillah mun ji qualify. Wai ga jahannama can baya mun tsallake ta, mun wuce ta. To ba za ka shiga aljanna ba. Ran nan muna masallacin Indimi, ka taka ni, ni ma na dan taka ka, kana jin haushi na, ina jin haushin ka, makoci da makoci, ka zuba min shara, ka kawo jan kusa da ɗakin mata ta gugu, ka tayar min da hankali na wannan mutumin. Wallahi ba dan musulunci da abin nan ba, wallahi da na ɗauki matakin irin wayannan abubuwa na damuwa. Shi ma yayi qualified, ni ma na yi qualified, kana jin haushi na, ko ni da na je neman ina aure, ka bi ni kuɗi ka aure ta, ina jin haushin ka. Duk wannan duk yana faruwa ai. Amma kai ma dan aljanna ne ka shige, ni ma dan aljanna na shi, duk mun wuce, sai a tara ma kan tsara. To aka tara ma kan tsara, to anan sai a yi kisasi, a wanke zuciyar kowa, a cire damuwar kowa. Dan abubuwan da yake damuna na zuciya na a cire. Kai me yasa kai wani kaza, me yasa kai wani kaza, kai da kai wani kaza, kai da kai wani kaza, duk a wanke abin da yake cikin zuciyar mu. Shine Allah yake cewa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sai a cire duk abin da yake cikin mutane, zuciyar mutane. Ina jin haushin ka, kana jin haushin na, ba za mu shiga aljanna ba. A kowa sai an wanke ya zama babu. An samu yafiya tam, cikakkiyar yafiya, sannan sai a ce to kowa ya je shiga aljanna. Duk a kai mu ruwan aljanna. Wanda aka ce talakan gidan aljanna na ƙarshe fitikli ne talaka, shine wanda za a bashi duniya nan 10. Shine na ƙarshe ya zo zai shiga, sai a nuna masa aljanna ma ta cika. Sai Allah, aljanna ta cika, kuma ga jikinsa duk a toye cikin ya an fito da shi daga jahannama. Yan aljanna su yi masa dariya. Sai Allah ya ce a sa shama'ul haya, duk naman jikinsa sai ya tsiro ya dawo fresh yadda yake, a canza da dirin halittarsa. Kowa kamu 33, kamun mala'ika a irin tsayin Annabi Adamu alaihi salam. Kowa sai an canza masa halittarsa tsaf. Tsoffi tsoffinmu duk a mai da su ‘yan mata, matanmu duk a mai da su ‘yan mata, mu kuwa duk a mai da mu samari, insha Allah. Mun duk a sa kowa cikin aljanna. Sosai kuwa. To fa sai mala'ika a turo masa mala'ika ce tamanni, buraci, buraci abin da kake so. Sai ce Allah yana son kaza da kaza. Bayan ya gama lissafa, sai mala'ika ya ce Allah ya ce baka tambayi abu kaza da abu kaza da abu kaza ba. Sai ce ai ya Allah, da kaza da kaza, duk sai ya lissafa. Bayan ya gama duk ya gaji, ana ta tuna masa yana ta faɗa, sai Allah ya ce to ku linka masa irin sa 10 ku bashi. Allah ka kai mu aljanna. Sai dai abun mamaki kuma ana ziyara, ana zuwa haɗu wata mace, kai darasin nan da muka yi saracin dimi, kai sai ya shiga raina, sai kuma kowa ya shiga ranku, sai mu zo mu haɗa wata katuwar farfajiya mu ta hira, kai darasin nan da aka yi, ai ta magana wani abu kaza ka duk sai an gama. Kowa idan ya tashi kowa sai ya koma gidansa. Gidan ɗanka ma ba za ka je ba. Saboda me? Saboda ta yiwu ɗanka ya fi ka aiki. In ka je ka ga abin gidansa ka ce ya Allah, ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. In dai ka roƙa za a baka. To ba gani bai na za ka roƙa. Shine hikima, ba za ka je ba. In ka buƙace shi kawai sai ya gan shi a gaban ka. Kai ma ka je ku tattauna, bayan kun gama kwaɗewa, yarka ne, ɗanka ne, abokinka ne, sai kowa ya koma gidansa. Bai je ya leƙa ya gani ba balle ya roƙa. Kai ma baka leƙa ka gani ba balle ka roƙa. To Allah ya samu dace. Kai ya Allah ka samu aljanna, ya Allah ka yafe mana kurakuran mu. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Kuma ya Allah kai ne abu sa komai da komai mai iko. Malamai suka ce wannan yana nuna totally mutum ya mika wuya ya kuma kaskantar da kansa zuwa ga mahaliccinsa. Mutawakkun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaita wannan hadisi. A gurguje saboda kurewar lokaci ya yan uwa, wa na Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi du'aihi. Manzon Allah yana faɗa cikin addu'o'insa.
Wannan wani ɓangare ne shi ma daga cikin addu'o'insa. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman kariya daga gare ka, min sharri ma alimtu, daga sharrin dukkan abin da na sani, wa min sharri ma lam a'lam, da kuma sharrin abin da ban sani ba. Abubuwa da yawa dan adam a rayuwarka yanzu abin da zai faru da kai bayan kyauran nan baka sani ba. Wajen masallacin nan abin da zai faru da kai baka sani ba. Kai kana cikin masallacin ma a zaune, ko cikin ɗakinka ko cikin gidanka, abin da zai faru da kai baka sani ba. In dai abu ne mafi sharri ko abu na sharri, ya Allah ina neman kariya da shi, na san shi ko ban san shi ba. Wannan babba addu'a ce ya yanwa. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma alimtu ko ma amiltu, kai afwan, min sharri ma amiltu, sharrin abin da na aikata, wa min sharri ma lam a'mal, da kuma sharrin abin da ban aikata ba. A'mal ban aikata ba, alimtu din yana can gaba, afwan. Min sharri ma amiltu, daga sharrin abin da na aiwatar. Ka iya yiwa ka aiwatar da abubuwa na sharri da yawa wanda kai baka sani ba, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda kai da wanda baka yi ba. Ashe akwai wasu abubuwa ya kamata ka yi, ko an baka yi su ba laifin zai dawo zuwa gare ka. To kana neman kariya. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ne rawaito wannan hadisi. Riwaya hadisi na gaba, wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qal kana min du'a'i Rasul sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin addu'o'in Annabi, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Allahumma ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ni ina neman kariya daga gare ka, min zawali ni'matika, daga gushewar ni'imarka, wa tahawwulu afiyatika, tahawuli afiyatika, canzawar lafiyarka, wa fujaati niqmatika, da kuma bazatan azabarka, wa jami'i sakhatika, da dukkan wani nau'in fushinka. Ya Allah ina neman kariya. Rawahu Muslim. Da Allah yan uwa ina tambaya, me bambanci tsakanin zawal da kuma tahawul? Bari in lissafa, duk wanda ya amsa yana 500. Bari in lalubo in akwai. Yawa, bismillah, kana 500. Zawal da atahawul, gashi nan cikin hadisin yana nan. Zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Bismillah babana, bari na lalubo, Allah ya sa in samu. Ci gaba, faɗa ina jinka. Zawal ni'imar gaba ɗaya ya gushe, at-tahawul shi ma ya canzu. Wallahi mutumin nan yayi daidai, barakallahu fika. Zo zo zo, gashi wannan ta ina zan bashi? Malam, malam, da Allah a miƙa, ya bi hannu hannu, kai ya bace hanya. To Allah ya samu dace. Malamai suna cewa akwai bambanci tsakanin azzawal da kuma at-tahawul. Idan mun tashi duk muna musu fassara ɗaya. In aka ce zawal, abin yana jikinka dindindin, abin ni'imar siffar tana tare da kai a dambare, sai wani ɓangaren sa ya zo ya zama babu. Kamar yanzu hannun nan nawa, Allah ya rafa asiri, Allah ya kiyaye, yana jikina ba, sai na yana jikin shi. To misali kamar hannunsa yana jikinsa. Kai Malam Khamis, Allah ya saka maka da alheri. Hannu yanzu ba yana jikinsa ba, Allah ya kiyaye, sai wani tsautsayi ya zo sai nan ya gutsure ya tafi. Yanzu da ai tana jikinsa dindindin, yanzu ta tafi. To wannan ana kiranta me? Zawal, gushewa. Da a wani ɓangare ne, yanzu ya zama ya zo babu. Shine ya Ubangiji ina neman kariya daga zawali ni'imatika, shiruwar ni'imarka. Lafiya ne, dukiya ne, kuɗi ne, ilimi ne, mata ne, yara ne, ha ko a'a, ido da ka bani ya kasance idan furt ya fita, haƙwara su zube gaba ɗaya, hannaye ko ƙafa. To ya Allah ina neman kariya, kada ka jarrabe ni da wannan cuta. Sai ya ce wata hawwili afiyatika, da kuma canzawar lafiyarka. Canzawa shine bi ma'ana yana jikin naka, jikin naka yana nan, da kana cikin ƙoshin lafiya sai ya koma rashin lafiya. Ai yana nan ko, amma yanzu ya tashi daga wani wani al'amari ne ya koma wani abu. A'a, wadata, kana cikin wadata, da kana ɗan canji, sai canjin ya zo ya zama babu. Wannan tahawul ne. To ai Allah kowanne daga cikin su ina neman kariya, nau'i ne na jarraba, nau'i ne na ibtila'i. Allah ya rufa mana asiri. Shine sai ya ce wa fujaati niqmatika, ya Allah ina neman kariya daga ba zato ba zamani Azabar Allah da ibtila'i mai nauyi ya faɗo maka. Dan adam a rayuwarsa Allah yana iya jarabarsa, to amma jaraba mai nauyi idan ta zo, sai ga mutum yana neman, yana cikin damuwa. Wa jami'i sakhtika, da dukkan wani nau'i na fushi naka, ya Ubangiji, ina neman kariya. Don saboda haka wayannan addu'o'i ne malamai suka ce wanda suna da amfani sosai ƙwarai da gaske, inda yan uwa za su dage su riƙe irin wannan addu'o'i mai tayi, to za mu samu cin nasara a cikin rayuwarmu. To ina ga lokaci ya kawo kai kuma ya ja, an nuna mu lokaci yayi. In muka dasa aya a nan, darasi na gaba sai mu ɗora akan addu'o'i ingantattu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ke yi. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka da kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.